الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, ko kuma cikin wannan shiri na musamman na hukunce-hukuncen addinin Musulunci a karantawa ta iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka muna fatan alkhairi a gare ku masu kallo baki ɗaya, da fatan za ku kasance a cikin wannan tasha taku ko cikin wannan shiri wanda yake kamar yadda kuka sani duk lokaci ko kuma daidai wannan lokaci ɗin muna zuwa don yin bayanai akan ita wannan makaranta. Saboda haka kamar kullum dai babban bakonmu shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Saboda haka akar makalla, barka ku da isowa dai.
To, barka ka dai.
To, alhamdulillah.
Yawa.
Yawwa.
Masha Allah.
Saboda haka masu kallo dai muna fatan kuna bibiye shi wannan shiri din kamar yadda aka saba. Kuma idan ba a manta ba, a zama da ya gabata malam ya ɗauko mana bayanai dalla-dalla dangane da waɗansu aurarraki waɗanda suke musulmi sun yi saɓani a cikinsu. Saboda haka da fatan za ku biyo mu don jin me ke gudana cikin su waɗannan aurarraki. Kuma idan ba a manta ba, malam duk ya yi bayani dalla-dalla kamar yadda ya zano su ɗaya bayan ɗaya. Kuma saboda haka malam ya tsaya ne a wani gaba inda ya yi bayanin auren shigar. Saboda haka za mu koma wajen malam danjin menene malam zai ɗan ƙara cikin abubuwan da suka gabata, sannan sai zama an dasa daga inda aka tsaya. Saboda haka malam, bismillah.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum.
A shirin da ya gabata mun yi magana akan cewa akwai nau'i na aurace-aurace. Waɗannan nau'i na aurace-aurace ɗin, ko dai an yi ijima'i akan cewa wannan kalar irin wannan aure ɗin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana, ko kuma a'a an yi saɓani akan cewa wannan auren an haramta shi, annabi ya hana ko bai hana ba. Sannan wannan aure da muka yi magana cewa an yi ijima'i akan an hana shi, akwai nikahu shigar. Nikahu shigar, al'ummar musulmi gaba ɗaya, sunna da shi'a, sun yi ijima'i cewa wannan nikahu shigar ɗin haramun ne, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haramta shi. To saboda haka wannan abu da muka faɗa na dangane da haramci na shi wannan nikahu shigari ɗin, sai ya zamanto cewa ba shi kaɗai ba ne, akwai kuma nau'i na aurace-aurace kaman al-khitba ala al-khitba, wato neman aure kan neman aure. Shi ma wannan yana daga cikin aurace-auracen da ruwayoyi sun tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Sannan kuma daga cikin waɗannan aurace-aurace ɗin akwai nikahul muhrim, Aure na mutumin da ya sanya kayan ihrami, waɗannan duk an yi ijima'i cewa akwai riwayoyi daga manzo sallallahu alaihi wa sallama da suka ce haramun ne. Wato babu saɓani, annabi ya hana. Inda aka samu saɓani cewa wannan hanin wani irin hani ne.
To
Da aka ce annabi ya hana, wani irin hani ne?
To
Sannan akwai nikahul mutu'a, aure na mutu'a, wanda shi kuma auren mutu'a, abin mamaki, shi kuma ba a yi ijima'i akan cewa annabi ya hana ba.
To akarmakallah.
Wani abin mamaki, su waɗancan da muka faɗa akwai ijima'i na riwayoyi da suka ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana waɗannan.
To dukkan musulmi
duk da haka an yi ijima'i akan hanawa, amma sai aka yi saɓani akan in an yi ɗin, wanda ya sunansa menene? Sunansa wal iyadu billahi mazinaci, sunansa wal iyadu billahi fasiki misali, sunansa zindiki, sunansa fajiri. A malamai na makarantar Ahlus sunna, wancan nikahu shigari ɗin da alkhitba ala alkhitba da nikahul muhallili da kuma nikahul muhrim, duk da cewa akwai riwayoyi ingantattu mutawatirai cewa fa annabi ya haramta waɗannan aurarrakin, amma menene, malaman mazhabobi sai suka yi saɓani, sai wasu suka ce in aka yi wannan auren ya inganta, amma dai an aikata haramun, kuma wanda ya yi auren nan ba zaman zina suke ba, amma ba za a raba auren ba. Wasu kuma suka ce a'a, auren nan ɓatacce ne.
To na
Amma sai wanda ya fi su ƙarancin hassasiya, in muka lura da ainihin ijma'i akan ruwayoyi da suka haramta, shine nikahul mutu'a, auren mutu'a. Shi kuma ba a sami ijma'i ba akan an haramta. Bilhasil masu waɗancan aurace aurace ba mu samu cewa misalin nikahul shigar, a irin yadda muka gani cewa bai tabbata ba a iya binciken da muka yi cewa ba mu ga inda cewa aka ce da can annabi ya haramta nikahu shigari ba, sai kuma aka zo aka yi sabanin ya halatta ko bai halatta ba. Kai tsaye an ce kawai wannan auren annabi ya hana.
Wannan ba wata.
Shi kuma auren mutu'a, nikahul mutu'a, shi kuma an yi ijma'i, al'ummar musulmi sun yi ijma'i cewa menene, an halatta auren mutu'a bisa ga ayar Qur'ani da ruwayoyi na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai aka zo aka yi saɓani, shin bayan annabi ya halatta daga baya ya haramta, ko kuma daga baya bai haramta ba?
To nan ne.
Waɗanda idan annabi bai haramta ba, daga baya waɗanda suke haramta auren nan na mutu'a ko suke ma kafirta waɗanda suke, daga ina suka samo haramcin idan annabi bai haramta ba? Wannan shine abin da muke so mu ji a nan gaba. Amma dangane da wannan kenan, abin da nake so ne shimfiɗa shine na farko, daga baya za mu ji cewa shine kawo shiga da ɗin nan menene, sannan mu ji waɗannan aurace auracen, mu ji me alkhitba ala alkhitba, menene nikahul muhrim, mu ji ya aka yi saɓani a kansu.
Na'am, ɗaya bayan ɗaya kenan.
Insha Allah
ta'ala. To mallam, za mu shiga kai tsaye kenan.
To insha Allah.
Yawwa, kamar yadda kuka yi ishara cewa shi wannan auren shigar, To shi yaya ake nufi da shi?
Na'am. To shi wannan aure da ake ce masa nikahu shigari, za mu ga cewa an yi ta'arifinsa a littattafai da dama na makaranta ta Ahlus sunna. Wannan littafi ɗin mai suna Kitabul Fiqhi ala al-madahib al-arba'ati, ta'alif Abdurrahman al-Jaziri. A cikin wannan littafin al-juz'ur rabi' ya zo a cikin aljuz'ur rabi' kitabun nikahi da kuma kitabun talaq. Waɗanda suka buga wannan littafin su ne Darul Kutubil Ilmiya, Beirut, Lubnan. A cikin wannan littafin za mu ga cewa ga inda yake yin ta'arifin menene nikahu shigari. Yake cewa mabhathun fi nikahi shigari. Yazo zai ta'arifi sai yake cewa ashigaru fi asalin lugha raf'ul kalbi rijlahu 'inda al-bawl. Yace asalin ma'anar shigar shine a lugha kare idan ya zo yin bawali sai ya ɗaga kafarsa, suka ce wannan shine shigar. Thumma stu'mila Lughatan fi ma yushbihuhu min raf'i rijlil mar'ati 'inda al-jima'. Sannan sai aka yi amfani da shi wato wajen ɗaga ƙafar mace yayin kusanci. Thumma naqalahu al-fuqaha'u wasta'maluhu fi raf'i al-mahri min al-'aqd. Yace sannan bayan haka sai fuqaha suka yi amfani da wannan shigar ɗin a wajen irin auren da ake ɗauke sadaki a ƙibiya a wajen ɗaurin aure. Shine sai yake cewa to yanzu menene shi wannan shigar ɗin a wajen fuqaha? Yake cewa fahuwa inda al-fuqaha'i an yatazawwaja ithnatani aw an yatazawwaja ithnani imra'ataini, mutum biyu su auri mata biyu, ala an takuna ihdahuma fi nadhiri sadaqil ukhra, akan cewa wannan Zaidu ya ce da Bakru, ka aura mun wannan kanwata kamar da muka faɗa a baya, ni ma na aura maka kanwata, ba sai kowa shi kenan tona mai na baka, ba sai ka ban sadaki ba, sai ka bata sadaki ba, ni ma ba sai na ba wa taka sadaki ba. Ko kuma a'a ya da ya ne, ko kuma dai wani wanda wani ɗaya daga cikin su yake mata walici. Yake cewa wannan da yake faɗa shine ta'arifi na nikahu shigari. Haka ne idan muka koma za mu ga cewa wannan ta'arifi ɗin da ainihin aka yi wa nikahu shigari a wannan littafi ɗin, mu ma muna da irinsa, ya zo a cikin littattafai na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wato shi wannan ainihin nikahu shigari ɗin. Daga cikin inda aka yi ta'arifi, ko kuma aka faɗi wannan shi nikahu shigari ɗin, akwai riwaya daga ainihin wacce yake daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam. Ba mu nuna ainihin wasa'ilu shi'a ɗin gashi, afwan, ba wasa'ilu shi'a ba, ina so na nuna aljawahir ne, kitabul jawahir. Na'am, gashi nan ana iya nuna mana wannan littafi na Jawahirul Kalam. Wannan littafi na Jawahirul Kalam, Jawahirul Kalam sanannen littafi ne a makarantar Ahlul Bait alaihi salam, wanda yake cewa a cikin wannan littafi ɗin yake faɗa a cikin juz'i na 30. Me yake faɗa a cikin wannan littafi juz'i na 30? Yake cewa nikahu shigari bi kasri shine. Wannan aure na shigari ba ana cewa shagar ba ne, shigar ake cewa, shin ɗin wasali ƙasa ake mata. Ko kuma a'a kai ya ce a'a ai duka ma ana faɗa wa fathiha, kana cewa nikahu shagari ko kuma ka ce nikahu shigari, dukansu daidai ne in ka faɗa. To da yake faɗa a nan shine sai yake faɗan cewa wannan nikahu shigari ɗin inda yake bayani a kansa yake cewa nikahun kana fil jahiliya. Ga gurin nan, na'am, yake cewa ashigaru bi kasri sini nikahun kana fil jahiliya, aure ne wanda a jahiliya akwai shi. Wa huwa an yaqula ar-rajulu li akhar, shine wani ya ce wani mutumin ya ce wani zawwijni ibnatak aw ukhtak ala an uzawwijaka ukhti aw ibnati ala anna sadaqa kulli wahidatin minhuma bud'i al-ukhra ka'annahuma rafa'a al-mahra wa akhlaya al-bud'a anhu. Shine yake magana, yake cewa ta'arifin wannan nikahu shigari din shine misalin wannan ya zo ya ce wa wannan ka auren min da yakka ko ka auren min da 'yar uwarka, ni ma na aura maka 'yata ko na aura maka 'yar uwata, amma ya zamanto cewa sadaki za a ɗauke shi, wato zai zama na ba a biya sadaki ba. Kaga kenan nan an samu ijma'i wajen menene, wajen ta'arifi a tsakanin sunna da shi'a. Saboda haka wannan shine ma'ana ta nikahu shigar.
To madalla, akan kalla muna godiya. Masu kallo dai da fatan za ku dan dakace mu, za mu je dan hutu saboda mun dan samu matsala haka.
Da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da ni har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah, wannan da shi ya yi Zahra.
Sadiq.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
Sadiq.
Babanta ya fi na kowa da mijinta har na ta yara.
Sadiq.
Ka ba mai musawa, ba mai musun cewa su ne fiyayyun halittu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Ya Ilahi, salli ala rasuli, sarkin ma'aika.
Sadiq.
Muhammadu, wanda ya wanke bata shirya ta sauka.
Sadiq.
Da ‘yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka.
Sadiq.
Irin su Ja'afar kenan, irin su Ja'far as-Sadiq, mai bin su shi ya rabautu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai.
Sadiq.
Irin su Sayyiduna Ali mai maganin hatsabibai.
Sadiq.
Garkuwar manzo mai sa wasu sanya riga a baibai.
Sadiq.
Kafirai duk yawansu, kafirai in su tarbe shi, sunansu yanzu matattu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
‘Yan uwa, kan na faɗa a begen zan tsaya nan na miƙo gaisuwa wurin Sharafuddin wanda ke da saƙo.
Sadiq. Sadiq.
Rabbi in har ya buɗe hannu ya ɗaga zai yi roƙo.
Sadiq.
Kan ya shafa kasani, kan ya shafa kasani ciki, ka bani nasa buƙatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da
To masu kallo dai, muna fatan za a ɗan gafarce mu dangane da ɗan matsalar da aka samu ta na'ura. Saboda haka za mu koma wajen malam dai don ci gaba da bayanai akan shi wannan abu. Da fatan za a kasance tare da mu dai insha Allah. To akar makalla, kamar yadda kuka yi bayani a baya ya gabata cewa kamar yadda kuka kawo masadar dangane da makaranta ta 'yan uwan Ahlus Sunna akan haramcin auren shigar. To shin dangane da makaranta ta Ahlul Baiti, shin akwai masadar shi ma wanda ya nuni dangane da shi haramcin shi wannan aure kenan?
To, na ɗan yi nuni a lokacin da nake magana yanzu ɗazu ɗin nan kafin mu ɗan tafi ɗan fasil ɗin nan. Na yi nuni a kan littafi na Aljawahir. Amma kafin nan, wato tunda muna magana akan cewa nikahu shigar, al'ummar musulmi ta haɗu akan cewa wannan aure da annabi ya tarar da su nau'i kala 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 kala, da aure da ake na yau da kullum, da kuma wato nikahul shigari, da kuma Nikahul mut'a da kuma nikahul muhrim. Wato duk wasu abubuwa da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tarar da su tun jahiliya ana yin su. Da ya zo sai aka tabbatar da wasu, aka hana wasu. Nikahu shigari yana daga cikin abubuwan da aka ijma'i akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Wannan ku ta kai mu za mu nuna wannan littafi din Wasa'ilu Shi'a. Can mun karanto ruwayoyi daga makaranta ta Ahlus Sunna. Wannan littafi na Wasa'ilu Shi'a ila Tahsili Masail Shari'a, littafi ne na Shi'a ko na hadisai. Gashi a cikin wannan littafi, a cikin juzi'i na 20, aljuz'ul 20. Yauwa, a wannan littafi me yake cewa? A wannan littafi za mu ga cewa ya kawo riwaya shi ma, babu butlani nikahi shigari. Wato kai tsaye ya kawo riwaya akan cewa babi na ɓacewar nikahu shigari. Wace riwaya ce? Ga ta nan, ya rawaito da sanadinsa, yake cewa an Abi Ja'far qala, an karɓo daga Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa nuhiya an nikahil mar'ataini laysa liwahidatin minhuma sadaqun illa bud'i sahibatiha, wa qala la yahillu an tankiha aw an tunkaha wahidatun minha illa bi sadaqin aw nikahil muslimin.
To akramakallah.
Yake cewa Na'am, Yau Imamu Sadiq yana gaya mana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana irin wannan aure na shigar.
Kenan ita wannan ruwaya daga shi Abi Ja'far. To, Abi Abi Ja'far.
Bayan na'am. Imamu Sadiq alaihi salam, imami na shida daga imamai na makarantar Ahlul Baiti. Hakanan shi dai cikin wannan littafi din, a cikin wannan kitabun nikahi ɗin, a shafi na 304 yake cewa washigaru an yuzawwija ar-rajulu ar-rajula ibnatahu aw ukhtahu wa yuzawwiju huwa ibnatal mutazawwiji aw ukhtahu ولا يكون بينهما مهر غير تزويج هذا هذا وهذا وهذا.
Na'am, akramakallah.
Ka gani, hadha wa hadha yake cewa, yayi ta'rifin sa. A ƙasa yake kawo ruwaya, yake cewa qala daga Imamu ana Abi Abdullah, Imamu Sadiq dai, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an nikahi shigari wa hiya al-mumanaha, wa huwa an yaqula ar-rajulu lirrajuli zawwijni ibnatak hatta uzawwijaka ibnati ala alla mahara bainahuma. Kaga wannan riwaya ce daga wane ne? Daga Imamu Sadiq alaihi salam, inda ya rawaito ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa nikahu shigari Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta ta hanyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka ne idan muka koma wannan littafi, wancan littafin hadisi muka kawo, ga kuma littafin fikihu, shine wannan Jawahirul Kalam.
To akramakallah.
Wannan littafi na Jawahirul Kalami fi Sharhi Shara'i'il Islami, na gashi nan shi ma a cikin wannan littafi din, a wato ainihin a cikin juz'i na 30, taba'a bugu na 7 ne shi wannan littafi din, za mu ga shi ma sahibul Jawahir ya gaya mana cewa wannan nikahu shigari din, gashi na yake cewa almas'alatu sadisa, yake cewa almas'alatu sadisa nikahu shigari bi kasri shini wa fathiha wal ghain al mu'jamatayn muharramun wa batilun indana bil ijma' bi qasimaihi alaihi.
Na'am, akramakallah.
Yana faɗan cewa nikahu shigari ɗin nan ɓataccen aure ne, kuma ijma'i na Shi'a shine sun yi ijma'i cewa wannan nikahu shigari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haramta, to ya ɓataccen aure ne, in an yi shi sunansa ɓataccen aure.
Na'am, akramakallah.
Kaga anan mun samu menene? Mun sami ijma'i na riwayoyi da kuma da maganganun fuqaha akan cewa wannan aure na shigar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Ya yi amfani da lafaza kala kala, la shigara fil islami, naha Rasulullah an shigari. Waɗannan lafaza lisan, abinda muke ce masa usulu lisanul adilla.
To akramakallah.
Wannan wato harshe na waɗannan ruwayoyin duk suna tabbatar mana da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haramta. Wannan a taƙaice kenan.
Littattafai biyu daga cikin littattafai na makarantar Ahlul Baiti.
To malam, muna godiya sosai da waɗannan adilla da ake ta kawowa. To za mu je abu na gaba, shine akarmakalla dangane da shi wannan hani ɗin na auren shigar ɗin nan. Shin hani ne na haramci ko na karhanci, akarmakalla?
To shi wannan hari, kamar yadda muka yi magana, gashi dai mun ga ruwaya karara ta ce annabi ya hana.
To.
A makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine nikahu shigari batilun bi ma'anal kalima.
Na'am akrama.
Nikahu shigari ɗin nan ɓatacce ne.
To.
Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hani, na ha Rasulullah. Annabi ya ce la shigara fil Islam, a musulunci ba mu da wani aure sunansa nikahu shigari. Amma idan muka koma wajen makarantar yan uwanmu Ahlus sunna, sai muga duk da wannan lafazozi na hani din da ba a yi saɓanin riwaya ba akan nikahu shigari. Yana da kyau mutane su lura da wannan. Nikahu shigari ba a samu saɓanin riwaya ba, wani ya ce a'a annabi ya halatta, wani ya ce a'a annabi ya haramta. Duk gaba ɗaya riwayoyi sun yi ijma'i cewa annabi ya hana wannan nikahu shigari din. Amma duk da haka sai suka yi saɓani wajen fahimtar hanin.
To akarmakalla.
Abu Hanifa sai ya fahimci wani abu daban.
To akarmakalla.
Me Abu Hanifa ya faɗa shine mun fara wannan bahasin a zaman da ya gabata na ranar Talata, shine cewa halin nahyu an shay'i yaqtadi al-butlana yaqtadi al-fasada amla.
To akarmakalla.
Idan aka ce shari'a annabi ya hana ko Allah ya hana abu, shin wannan hanin yana nuna abin nan in aka yi shi ya ɓace, ko ku a'a an kai yana nan ya zama ingantacce ne, amma kawai ka aikata laifin da Allah zai rubuta ma zunubi ne? Wani irin hani ne? Wani irin hani ne? Shin irin idan kenan maganar guda biyu ce, shin wannan hanin da aka yi na nikahu shigari na ha aka ce, saboda zaka ga gobe an ce ai na ha Rasulullahi an nikahil mut'a.
To akarmakalla.
Wata zaka ji irin wannan ruwayoyin, lafazin nahi hani.
Ƙwarai.
To maganar guda biyu ce, shin idan hanin nan, shin da aka ce na ha Rasulullah, aka ce la shigara fil Islam, shin ana nufin cewa annabi ya da ya hana ana nufin cewa haramun ne kenan yin wannan auren? Ɗaya kenan. Idan haramun ne, to wannan haramcin yana ɓata auren ko baya ɓatawa?
To akarmakalla.
Ta janibi guda ɗaya. Ko kuma a'a, wai shin da aka ce na ha Rasulullah, wannan da aka ce na ha Rasulullahi ɗin nan, a'a ba na hayi ba ne, halil hurmatu fihi aw halin nahwi fihi nahyun tahrimiyan aw nahyun tahrimiyun aw nahyun tanzihiyun.
To
Shin wai hanin nan da aka ce annabi yayi, hani ne na cewa haramun ne ko ko a'a makaruhi ne? Ko ko makaruhi ne?
To akarmakalla.
Ina fata an gane. Maganar guda biyu ce. Na farko, shin hanin nan da annabi yayi, shin hanin nan na haramci ne ko ba na haramci ba? Idan na haramci ne, shin haramcin nan yana ɓata auren ko baya ɓata auren? Idan kuma ba na haramci ba ne, kenan ya zama kenan menene, makaruhi ne? Bari mu tafi mu ji ga riwaya dai mun gani. Ina da nanatawa, ya kamata a lura da wannan bahasin, yana da muhimmanci a fahimci ina muka sa gaba. Wato idan ka zo ka ce muku ba annabi ya ce na ha Rasulullahi an kaza, sai ka ce mutum kafiri. Ni shine abin da ya dame ni a wannan magana din. Wato muna so mutane su fahimci ya ake karanta riwaya, ya ake karanta aya, ya kuma ake fassara. Kawai daga mutum ya je ya dan je makarantar Islamiyya Arabiya, ya dan karanta qala ka zahaba ya zahabu, fi'lu madin, al-fi'lu mudari, shikenan sai ya zo ya yanko aya yadda ya ga dama, ya yanko ruwa yadda ya ga dama, ya kafirta wanda ya ga dama, ya zindiƙantar da wanda ya ga dama. Abin da muke so mu nuna wa mutane kenan.
To akarmakalla, kina a taƙaice abin yana buƙata
abin yana buƙatar fiqhu, abin yana da buƙatar fiqhu. Mutane sun zo ba fiqhu, suna kafirta mutane. Bari mu ji anan abu anan ya abin yake. Mun fara faɗa a wancan lokacin. Za mu karanta wannan littafi ɗin Alfiqhu alal mazahib al-arba'a.
To akarmakalla.
A cikin wannan littafin Alfiqhu alal mazahib al-arba'a dai har ila yau, a cikin wannan juz'i na 4 ɗin, a cikin kitabun nikahi ya kawo ita wannan magana Ya kawo wannan ita wannan magana da ya kawo ya kar bayan ya faɗi cewa ya yi ta'arifin me nikahu shigari ɗin nan, sai yake cewa fa huwa inda, bayan ya yi ta'arifinsa a gurin fuqaha, sai yake cewa na'am, ikhtilaful ma wa adam wa fi sihhatihi wa fi sihhati dhalika wa adamihi ikhtilaful madahib.
To karmakalla, bayan waccan
Kaga ga ruwaya ka ce, ah, ta yaya za a yi saɓani bayan annabi ya ce na haza gashi menene? Idan aka ce na ha rasulullah maddatan wasigatan, masu usuli sun san wannan. Idan aka ce na ha rasulullah, wannan na ha din muna da madda, muna da siga. Aka ce maddatan wasigatan yana nuna an haramta wannan abu. Az-zahiru fi nahyi al-hurma. Amma duk da haka sai ya ce menene akan ingancinsa, wato in an yi auren shin ya inganta ko bai inganta ba, duk da annabi ya haramta, sai ce akwai saɓani. Malikiya da suka zo sai suka raba nikahu shigar din, suka raba shi kashi uku. Suka ce akwai nikahu shigar wanda ake ce masa menene, suke ce masa, sun faɗi wannan yake caga shi almalikiya ya faɗi na farko saɓanin da aka almalikiya suka ce ashigaru yanqasimu ila thalathati aqsam. Shi ne kawo shigari ya kasu kaso uku. A ina suka kawo waɗannan kashe-kashen? Wannan su malika su za su ba da amsa ko? Yawwa, yake cewa shigarun sarihun. Shigarun sarih, akwai shigar wanda yake sarih. Menene shigarun sarih? Yake cewa wahuwa an yaqula lahu zawwijni ukhtaka mathalan ala an uzawwijaka ukhti bihaythu la yakunu li ihdahuma mahrun bal bud'uha fi nadhiri bud'il ukhra. Sun raba suka ce wannan shine nikahu shigar wanda ake ce masa menene sarih, wanda shine sarih karara. Sai suka ce to akwai na biyu, akwai na biyu ce athani wa yuqalu lahu wajhu shigar. Akwai kashi na biyu ana ce masa wajhu shigar. Menene wajhu shigar? Suka ce wa huwa an yaqula la, shine wani ya ce wani zawwijni ukhtaka bi mi'atin ala an uzawwijaka ukhti bi mi'atin. Shine ce masa na'am, shine ce na kala na biyu kuma ba zai ambata ya cewa a'a ba zai bada sadaki ba, amma menene zan bada ɗari, zaka aura min ita a 100, ne man aura maka ita a 100. Shikenan suka ce wannan shine wajhu shigar. Sai suka ce akwai kala na uku kuma. Suka ce meye kala na uku? Yake cewa fal awwalu sarihu shigar li'annahu rufi'a minhu al-mahru ra'san. Na farko sarih ne saboda kai tsaye aka ce babu sadaki. Falam yusammi li ahadin Mihran. والثاني يقال له وجه شغال لأنه وإن كان قد سمي لكل منهما صداقا ولكنه اشترط زواج إحداهما في نظير الأخرى. Yace wannan duk da an ambaci sadakin, amma ana nufin ka aura min ita a 100, in aura maka ita a 100, amma 100 da 100 ɗin nan shikenan ba da zai ba wani komai.
Kenan ko da wata tafi wata.
An ambaci kuɗin amma ba a bada kuɗin ba, ba za a bada kuɗin ba. Wannan nan kashi na biyu kenan. Menene kashi na uku? Yake cewa athalithu al-murakkab minhuma. Wato kashi na uku shine nika, wato shigar ne sare a janibi ɗaya, a ɓangare ɗaya kuma shigar ne wajhu shigar. Kaman yaya? Shine yake cewa huwa an yaqula zawwijni ukhtaka mathalan bi 50 junayhan ala an uzawwijaka ukhti aw amati bila mahar.
To
Wato ka duk dai ba kafar baya ba cinya.
To hadiya ke.
Yawa, tambaya shine menene hukuncin wannan? Ya ku wannan a wannan littafi maganar malika, me hukuncin wannan? Yake cewa wa hukmu shigari sarihil butlanu. Yace wancan kashi na farko da muka faɗa ɓatacce ne.
Shi wannan
Fa yufsakhu al-aqdu qabla ad-dukhuli wa ba'dahu. Suka ce in aka yi irin wannan za a bata auren kafin a yi dukuli ne ko ma an riga an yi, wato in dai an ɗaura auren nan ko an yi dukuli ko ba a yi ba, ya ɓataccen aure ne, sai an raba. In ba a yi dukuli ba a raba, in ma an yi dukulin a raba. In aka ci gaba da zama sun zauna akan ɓataccen aure.
Sare.
Shi kuma ɗayan Me suka ce wajhu shigar ɗin? Sai suka ce fa innal, wannan shi kuma menene? Amma na'am, yake cewa walakin wannan shi kuma hukumu wajhi shigari al-butlan. Shi ma wajhu shigari hukuncinsa shine ya ɓace, walakin yufsahu qabla ad-dukhul la ba'dahu bi talaq. Suka ce idan an ɗaura auren nan a irin wannan siga ta shigar, to kafin a yi dukhuli in aka riga aka fahimta sai a ce to wannan auren an ɓata shi, ɓatacce ne. Amma in aka riga aka yi dukhuli sai suka ce to wannan auren ba zai zama ba zai zama menene ba, ba zai zama an raba shi ba.
an buɗe shi ba,
Kaga sai su ci gaba da zaman su kenan. Wannan maganar mun faɗi irinta a zaman da ya gabata, muka ce a'a, al-Khiraqi wanda na ce sunansa ban yi tahqiqi ba, a cikin Zadul Ma'ad inda muka karanta, a nuna mana wannan Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi Hadi Khairul Ibad a cikin juz'i na 5 a Mu'assasatur Risala. A wannan Zadul Ma'ad me yake cewa? A Zadul Ma'ad yake bayan ya kawo yayi magana akan cewa wannan aure din, bayan yayi magana ya ce wannan auren ai dalilai sun tabbata akan cewa annabi ya hana shi, shi ma ya kawo, sai ya kawo yake cewa fakhtalafa a cikin wannan littafi din a shafi na 99 yake cewa fakhtalafa al-fuqaha fi dhalik. Fuqaha ya ce sun yi saɓani. Faqala al-imamu Ahmad, Imamu Ahmad yake cewa ash-shigharu al-batilu an yuwajjiha aw an yuzawwijahu waliyatahu ala an yuzawwijahu al-akharu waliyatahu. Kamar yadda muka karanta a baya, wannan ya aurawa wacce yake wali wa walici, wannan ma ya aura wannan waccan, wala mahara bainahuma. Wannan shine sarih kenan kamar yadda Malikiya suka faɗa. Amma me fa in sammau ma'a zalika maharan sahha al-aqdu bil musamma indahu. Amma shi nan Ahmad kamar yadda ya rawaito cewa Ahmad me yake faɗa, Ahmad bin Hanbal, wancan da Malikawa suka ce idan an yi dukhuli ba za a raba ba, in ba a yi dukhuli ba za a raba, Ahmad bai bambance ba, bai bambance bai ce an ambaci sadaki kawai, ko an yi dukhuli ko ba a yi dukhuli ba ya inganta. Kaga tun daga nan menene ai da matsala, ko ba haka ba? Yanzu misali idan ba a yi dukhuli ba a wannan aka sani cewa fa gashi shigar ɗin nan suka yi, idan ba a raba ba suna zaman menene? Suna zaman ba zaman aure suke ba, ba zaman aure suke ba ko? A gurin Malikawa kenan. A gurin Ahmad kuma fa ana zaman aure, kai ba Ahmad kawai ba. Shine sai yake cewa wa qala al-Khiraqi, na duba sunan nasa Khiraqi ne, yake cewa wa qala al-Khiraqi la yasihu. Kai Khiraqi yace la yasihu walau sammauhu maharan, walau sammau maharan. Yake cewa kai Ahmad, ko an ambaci sadaki fa wannan wajhu shigar ɗin nan da aka faɗa, ko an ambaci sadaki shigar shigar ne, annabi ya hana. Shi kuma mai kankat gaba ɗaya Abu Hanifa da ya tashi me yace? Sai ya ce a'a, ku wala Allah ma kenan koma ba su fuskanci wato ainihin wannan haram hukunci din ba na shigar din. Shi Abu Hanifa, Abu Hanifa yake gaya musu cewa shi Abu Hanifa a cikin wannan yake faɗa cewa lallai shi ba haka ba ne. Bari mu zo nan, gashi akwai magana a Shafi'iya da muka ɗauke a dai cikin wannan littafi na alfiqhu ala al-madahib al-arba'a. Me yake cewa a cikin shafi na 117? Yake cewa alhanafiya qalu, yace alhanafiya qalu nikahu shigari, ta'rifin ba sai mun maimaita ba. Ya faɗi ga yadda nikahu shigari shine huwa an yi, bari mu karanta din, huwa an yuzawwija ar-rajulu bintahu libni al-akhar mathalan fi nadhiri an yuzawwija al-akharu ibnatahu libnihi. Shine wannan mutumin yana da ya yana da ɗa, wancan yana da ya yana da ɗa, sai a ce to ka aurawa ɗana ƴakka, na aurawa ƴata ɗanka, shikenan kowa ba zai ba kowa ko sisi ba. Ala an yakuna bud'u kullum minhuma sadaqan lil ukhra.
Yake wannan ya faɗa kenan, yake cewa kama fassara hu Shafi'i, ya ce haka Shafi'a ma suka fassara nikahu shigar. Walau qala lahu zawwajtuka ukhti ala an tuzawwijani ukhtak ولم يذكر أن بضع إحداهما صداقا أو ذكره ولكن الآخر لم يقبل كون صداق أخته بضع الأخرى فإنه لا يكون شغارا.
To akarmakallah.
Kaga su sun faɗi suka ce kai, in dai aka yi wannan ɗinnan, ya ce min ka aura mun ga ɗana ga ‘'yata, kai ma ga ɗanka ga ‘'yarka, ka aura wa ‘'yata ɗankan, aura wa ‘'yarka ɗana, ya yi shiru.
To.
Kaga shigar ɗin ne kenan ko? Sai ya ce menene? Abu Hanifa sai ya ce wannan aure ya inganta, ba a da matsala. A wasu guraren in ka duba kuma za ka ga Hanafiya ɗin kawai sun ce kai nikahu shigar ɗin nan menene, ba wai yana nuna haramun ba ne. Shikenan da ya faɗi wannan, mai wannan littafi na alfiqhu alal mazahib al arba'a ya ce wa qad turida alal Hanafiya. A Hanaf da suka zo suka faɗi wannan magana suka ce wancan duk da nikahu shigar ne, suka ce menene, ya halatta ba matsala. Sai aka ya ce an musu i'tiradi, an kalubalance su, an ce ya za a yi bi anna shigara manhiyun anhu bi hadithin sahihaini. Shigar fa annabi ya hana, Bukhari da Muslim ƙarshe kenan sun rawaito cewa annabi ya hana nikahu shigari. Wan nahyu yaqtadi fasadal manhiy an. Zai ce in ku aka ce an yi hani, annahyu yaqtadi fasadal manhiy an. In aka ce annabi ya hana abu, to yana nuna abin nan in an yi faɓatacce ne. Haka suka ce. Me ya amsa ku Abu Hanifa, kun yarda da wannan maganar? A Hanaf suka ce la, fa ajabu an hadha bi wajhain. Sai suka ba da amsa suka ce a wannan fahimtar ku ce, mu ma muna da wata fahimta din. A Hanaf menene fahimtar ku a Hanaf? Shine sai suka ce
da jawabai.
Amsa ta ɗaya suka ce ahaduhuma aljawab al-awwal, amsa ta farko, anna al-manhiya anhu husulu haqiqati shigari. Shine bayanin da na fara yi wancan shekaran jiya, bayanin da na yi ranar Talata cewa idan aka ce an hana auren nan, shin an hana siga ɗin ne ko an hana shi auren ne bayan ya samu? Yanzu misali idan za mu ɗauka ga Zaidu ga Da'adu, ga wannan mijin ga wannan namijin ga wannan macen, shin me ba za ta zama matarsa ba har sai an yi siga ko? Ya ta ce zawwajtuka nafsi, ya ce qabiltu. In aka yi haka sai wani abu ya samu wanda sunansa zawjiya. Ban san meye ma'anar zawjiya da Hausa ba. A'a, zawjiya tana nufin ta zama matarsa, ya zama mijinta. Akwai auratayya tsakaninsu kenan. To wai shi sigar aka hana a zo a ce ta ce su yi sigar wannan aure na shigar, ko kuma bayan an yi auren ba waccan sigar aka hana ba, shi ya ta zama mijin, ya zama mijinta, ta zama matarsa, shi aka hana. Wato zawjiyar ce aka ce to Allah ya haramta ta. Wato inda za su yi sigar so dubu, in ba su zo sun aikata zaujiya ɗin nan ba,
To akramakallah.
Ba su da wata matsala.
Matsala, na'am.
Abu Hanifa wato kuma a Hanaf menene me aka haramta a nan? Sai suka ce anna menene suka ce amsa shine abu Annal manhiya anhu husulu haqiqati shigari.
Amsa ta farko.
A ce ba sigar aka hana ba, ba a hana ka zo ka yi sigar nikahu shigari ba. A'a, abin da aka hana haƙiƙanin auren shigar ɗin aka hana. Sai yake cewa wa nahnu naqulu inna hadhihi al-haqiqa al-manhiya anha ghairu nafiza indana.
To akramakallah.
Mu kuma ba mu yadda da hana, ba mu yadda cewa akwai wannan hanin ba.
Hani
Wato sun magana ne hawa uku. In kun ce hani ne, to abin da aka hana shine haƙiƙanin shigar ɗin. Na ɗaya kenan. Sai ce to mu kuma fa wannan hanin babu shi a wajenmu. Ta yaya za ku faɗa haka duk da wannan ruwayoyin? Sai ya ce wa innamal ladhi naqulu bihillihi wa nafadhihi innama huwa al-aqdu bi mahril mithl. Ce nikahu shigar aka hana. Mu kuma dan sun zo sun yi wannan siga ta nikahu shigar, mu kuma muka ce ya halatta, amma sai kun bada sadaki. Shikenan. Yace in aka bada sadaki sai me kuma?
Kenan bai zama shiga.
Bai zama shigar din ba, duk da cewa shigar din ne ko? Wannan kenan amsa ta ɗaya kenan.
Don haka a nan me yake cewa? Yake cewa wa yumkinu talkhisu dhalika bi anna an-nahya waridun ala ja'li al-bud'i sadaq fala yasih. Kama la yasihu ja'lu al-khamri wal khinzir sadaqan. Sai ce ai abinda za ku fahimta a nan ba fa nikahu shigarin aka hana ba. An haramta ne a yi nikahu, wato maganar tana da hikima. Ban ce daidai ce ko ba daidai ba ce ba, amma akwai fiqihu a cikin magana din. Menene fiqihu a cikin magana din? Kamar a Hanaf suna son su ce wace illa ce ta sa aka hana nikahu shigar. Sai suka ce abinda aka hana a nikahu shigar shine musulunci bai yadda a yi auren nan ba sadaki ba.
To sadaki ne shi ne.
Sadakin shine matsala. Don haka idan aka yi sadaki, aka ba da sadaki, amma aka ce auren waccan shine sadakin auren wannan, to abin ya zama kamar ka ɗau giya, an haramta mu'amala da giya, siye da siyarwa an hana yi da giya. Idan ka ɗau giya, dan mutum ya ɗau giya ya ce ya ba da giya sadaki, sai a ce auren ya yi amma sadakin ɓatacce ne, sai ya bata sadaqul mithli. Me sadakinta da ya bayar? Sai a ce giya ya bayar ko kuma ya ba da alade shine sadakin. Sai a ce to yanzu aure ya yi, amma ita mace irin wannan, mai kalar wannan, mai kamar wannan, mai irin shekarun wannan, mai matsayin irin na wannan, nawa ake biyan ta sadaki? Sai a ce to ba za a bata giya ba, sai a je a yi mata lissafi da irin mace irin ta sai a biya ta. Sai ce to ni ma irin haka ne, an ce wannan an aura ma wannan sadakinta shine menene auren waccan. Sai ce to tamkar ka ba da giya ne, haramun ne ka irin wannan, don haka sai mu sa ka ba da sadaqul mithli. Haka Abu Hanifa ko in ce Ahnaf haka aka yi kamar yadda ya zo a wannan littafin. Amsa ta biyu kuma da suka faɗa, sai suka ce kai ba ma fa wai ba mu ma yadda bai cewa wannan da aka ce na ha Rasulullahi din wai an haramta auren shigar ba ne. Sai suka ce a'a, wa thani ha annan nahya lil karaha la lil fasad. Ai haramcin ma da aka ce na ha Rasulullahi la shiga fil Islam, suka ce ba ana nufin haramun bane, ana nufin makaruhi ne.
Makaruhi ne, na'am.
Ana nufin makaruhi ne. Menene ake nufin makaruhi? In kayi auren ba ka da laifi, amma kada ka yi yafi. Duk da cewa ga waɗancan ruwayoyin, Abu Ahnaf in an tambaye ku me dalilin ku, su ce ai muna da irin waɗannan misalsalu a musulunci da yawa. Wani misali za ka bayar idan aka zawo aka ce la ya khutub ahadukum ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku ya khitba akan nemi aure akan auren ɗan uwansa? Sai fuqaha suka zo suka ce in an yi auren nan an yi zunubi ne, amma dai auren yana nan. Wasu suka ce a'a, makaruhi ne, makaruhi ne a yi auren, duk da cewa ga irin wannan la shiga fil islam, kamar irin la salata fi lijaril masjidi illa fil masjidi. Ba ana nufin sallar babu ita gaba ɗaya ba, amma dai makaruhi ne ya zauna a gidansa ga masallaci a kusa da shi, amma in ya sallah a cikin gidan ta. Wato kiyasi suka ce, kiyasi ne, kiyasi suka kawo. Ka gani shine barin karanta yake cewa وذلك لأن الشارع wannan shine mako جعل فساد المسمى في الصداق موجبا لمهر المثل في غير هذا مع الكراهية، فيحمل النهي هنا على الكراهة قياسا على غيره. أي قياسي أي إرن waɗancan guraren irin su la salata li jaril masjidi illa fil masjidi.
La ya khaduba.
La irin waɗannan. To a taƙaice kaga abin da Ahnafu suka faɗa ko mun ga abin da su wane ne Khiraqi suka faɗa. Don haka idan muka duba wannan magana ɗin, za mu iya komawa shi ma sharhi na Nawawi. A sharhi na Nawawi shi ma mu ji me yake cewa. Zai faɗi shi ma an yi wannan saɓanin duk da ruwan ruwayoyi ɗin nan da aka samu. Abu a nuna mana wannan Sahihu Muslim bi sharhin Nawawi, aljuz'u tasi'u, at-tab'atu al-ula, wanda aka buga hijira 1347. A cikin wannan littafi a shafi na 200 a shafi na 201 shi ma ya kawo irin wannan magana. Shine yake kawowa, yake cewa wa ajma al-ulama'u, gashi nan yake cewa wa kana shigaru min nikahil jahiliya.
Wa ajma'a al-ulama'u ala annahu manhiyun, lakin ikhtalafu hal huwa nahyun yaqtadi ibtal an-nikahi am la. Kaga maganar da muka faɗa a can ko? Gashi ya ce manhiyun anhu, annabi ya hana. An yi ijma'i akan cewa annabi ya hana, amma wannan hanin da aka yi, shin hani ne wanda za a ce in aka yi auren nan ya ɓace ko kuma a'a? Sai yake cewa amla fa inda Shafi'i, ya ce a wajen Shafi'i ya ce na'am, fa inda Shafi'i yaqtadi ibtalahu. Ya ce a gurin Shafi'i in aka yi wannan auren ya ɓace saboda annabi ya hana. Wa hakahu al-Khattabi ko Khitabi an Ahmad wa Ishaq wa Abi Ubaid qala Malik yufsakhu qabla ad-dukhul wa ba'dahu. Shi nan ya ce Malik ya ce za a ɓata auren nan na shiga kafin dukhul ko bayansa. Wa fi riwayatin anhu qablahu la ba'dahu. Wataƙila wancan sabanin yake so ya nuna, ko wancan kashe-kashen da ya kasa guda uku. Amma menene? Wa qala jama'atun yasihhu bi mahril mithl. Wato maganan nan ta cewa ya inganta auren nan an yi ba ya ɓace ba duk da annabi ya hana, ba Shafi ba Abu Hanifa ne kawai ya tafi akai ba. Ba Abu Hanifa ne kawai ya tafi akan haka ba.
Yan uwan Malika suka yi ishara ya kasu kashi uku.
Yawwa, to shu yawwa, don haka shi a nan gurin sai yake faɗa ai ba ma Abu Hanifa ne kaɗai ya tafi cewa ya inganta ba, ba shi kaɗai ba, wa huwa mazhabu Abi Hanifa. A ce wannan auren an yi duk da annabi ya hana, amma auren ya inganta an yi shi, karaha ne kawai aka ce. Don haka ba ma zunubi a ciki. Na hanin karaha ne. Menene ya ce hanin karaha ne? Ya ce wannan shine ra'ayin Abu Hanifa. Wa hukiya an Ata, an rawaito wannan maganan ma Ata shi ma haka ya faɗa, Zuhuri ma haka ya faɗa, ya ce Laithu ma haka ya faɗa. Wa huwa riwayatun an Ahmad wa Ishaq, wa bihi qala Abu Thawr wa Ibn Jarir, wa ajma'u ala anna ghayra zuwa ga shi dai wannan bayanin. Wato yake ta waɗannan mutane da yawa daga cikin fuqaha na makarantar Ahlus Sunna suka ce wannan auren duk da annabi ya hana, amma menene, ba ɓatacce ba ne in an yi, hannun ma karaha ne, wanda ya ba za ko zunubi ba shi da shi. Kaga an yi ijma'i fa akan ruwayoyi, amma bari a zo kan nikahul mut'a kaji yanda za su yi ta ƙoƙarin sai an ce an duk daga aya ga ruwaya, la ilaha illallah, insha Allah ta'ala za mu gani. Abin da yasa muka kawo wannan dan mutane su hukunci. Za mu faɗe su ne a ga annabi ya hana, amma ya saka fassara hanin. Kuma an yi ijma'i akan annabi ya hana. Wannan hanin da aka yi akan nikahu shigari ijma'i ne, amma nikahul muta, auren mutu'a, ba a yi ijma'i akan ce annabi ya hana ba. Amma me yasa nan aka samu da yawa sun tafi sun ce menene auren ma an ya inganta ba ma zunubi, makaruhi ne. Amma an je la ilaha illallah, mabiya makaranta Albeti su kuma sai dai Allah tabaraka wa ta'ala ya bibi kadin al'amarin.
To aka muka malam, muna godiya, ga shi lokaci ya riga ya kawo kai. Insha Allah za mu je hutu, in an dawo sai a zama an abun nan insha Allah. To masu kallo, a nan za mu tafi hutu. Muna fatan kuna bibe shi wannan shiri ɗin kamar yadda kuka ji daga bakin malam. Saboda haka za mu je hutu, in an dawo sai zama an dasa daga inda muka tsaya.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka arraziqu mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah, wannan da shi ya yi Zahra.
Sadiq.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
Sadiq.
Babanta ya fi na kowa da mijinta har na ta yara.
Sadiq.
Ka ba mai musawa, ba mai musun cewa su ne fiyayyun halittu.
Sanni.